Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Dajin Fulani. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Dajin Fulani kashi na 5. Ƙarfe 2 daidai suka isa a garin Abuja. Kafin a gama tambayoyinsu, in ji Ahmad, har 3 ta yi, dole aka hana su wucewa gida. Wani gidan aka je da su, akwai komai na buƙata a cikin. Wanka suka yi, suka tada sallah azahar da la'asar. Mai aiki ta kawo musu abinci da lemu, farfesun kaji ne da kuma jollof rice. Kaɗan suka ci suka bar shi, news suka buɗa suna kallo. Nan Mahmud ne ya ga wani minista yana jawabin cewa za a tada Fulanin daji wa jaki, domin bincike ya nuna cewa akwai man fetur sosai a ƙasan kogin dajin. Bayan nan akwai kwamfuta tana nuna cewa akwai zinare da gold a wani gida. Carab idanunsa ya faɗa akan gidan da ake nunawa. Akwai gold da zinari ne a ciki, ba kowa ne gidan ba illa gidan su Joda. Tuni hawaye suka wanke fuskar shi, yanzu idan an tada su ina za su je? Waɗanda ba su yarda da kowa ba. Shiru ya yi jin ministan na faɗan za a ba su miliyan 1 kuɗin gidansu da kuɗin barin gari, inda za a ba kowane mai gida 350,000. Mahmud ya ce, "Ahmad, dajin da muka fito ne fa." Ahmad ya ce, "Eh, na gani." Mahmud ya ce, "Amma ka san ba a yi adalci ba ko?" Ahmad ya ce, "Sosai ma kuwa, ya za a tada su ba a tanadar musu da garin da za su zauna ba? Tsoron mutanen da ke tsoron birni ko sun zo cikin gari, wallahi tsoro da wauta irin ta Fulani za ta wahalar da su." Mahmud ya ce, "Ba ma shi ba, dubi wannan wakeken gidan, a ce 1 miliyan kuma wai har kuɗin barin gari a yi wannan gidan. Ko ba komai a cikin filinsa kaɗai zai 4 miliyan, ballantana akwai dukiya a ƙasansa. Dan kuma a ce wai har kuɗin barin gidan, haba, it is not fair." Ahmad ya ce, "Ko za ka bi musu haƙƙinsu ne?" Mahmud ya ce, "I think so." Ahmad ya kalle sa, "Ka san kuwa waye wannan minista ɗin?" Mahmud ya ce, "Ko ma waye shi, bai isa a yi shege, ai shege ke maganin shege." Ahmad ya ce, "What is it to do with them? You are the same cousins." Mahmud ya ce, ya yi murmushinsa ya ce, "Sai yanzu na gane baka san aikinka ba. Ƙasa ta fa nake yi wa aiki, ba sai ɗan uwana ba." Ahmad ya ce, "Ni kake gayawa ban san aikina ba?" Mahmud ce, "Ƙwarai da gaske, in dai har ba za ka iya ceton wanda baka sani ba ko wanda kake kyama, to lallai baka san aikinka ba." Ahmad ya fusata ainun, ya ɗauko wayarsa ya ce, "Look," sai kuma ya fasa. Ahmad ya ce, "Me zan gani?" Mahmud ya ce, "Me zan gani? Manta kawai," in ji Ahmad ɗin. Haka suka ci gaba da argument har ƙarfe 4 ta yi. Ahmad ce, "Ni fa na gaji da zama nan gidan. Kawai mutum ya dawo don iskanci ba za a bar shi ya je gida ba." Mahmud ya ce, "Kana iya tafiya ai." Ahmad ya janyo wayar shi ya kira direba ɗin shi, ya yi masa kwatancen gidan, ya ce ya zo maza maza ya ɗauke shi. Nan da nan kuwa sai gashi. Amma mai gadin gidan ya hana shi shigowa. Ya kira Ahmad ya gaya masa. Ahmad ya ce, "What nonsense, gidan ubansa ne koya?" A Mahmud ya ce, "Lafiya, sarkin masifa?" Ahmad ya ce, "Wancan banzar mai gadin ne, wai direba ba zai shigo ba, sai ka ce gidan ubansa ne." Mahmud ya dafa sa, "Calm down, man, order aka basa. Na san kwamishina ne, ka san yana ji da mu, so yake yi mu huta sosai sannan a kai mu gida. Duk wanda ya fito daga wancan dajin ai dole yana buƙatar dogon hutu." Ahmad ya ce, "To ce masa aka yi muna buƙatar hutu? Ni ba na sa haka wallahi." Mahmud tashi yayi ya ɗauko masa Environ drink ya zuba a cup ɗin ya basa. Ahmad ya karɓa ya fara sha, sai da ya shanye ta tas sannan ya basa kofin. Hunaji ya hura iskarsa tare da ajiyar zuciya. "Are you okay?" Mahmud ya tambaya. Ahmad da kansa yake ƙasa ya ce, "Yeah." Bayan magariba kwamishina ya turo musu da mota biyu, kowace akwai sojoji guda biyu a ciki. Ɗayan ta ɗauki Ahmad, ɗayan kuma Mahmud, kowannensu aka yi da shi gidansu. Wani katon gida na ga an faka da Ahmad ɗin kamar wani gari. Tsarinsa kaɗai ya ko.
Tsarinsa kaɗai ya koɗa ni. Kafet ce ja mai matuƙar laushi a shimfiɗe, mai tsawon gaske har zuwa wata ƙaramar ƙofa kamar dai gate. Fito flowers ce shimfiɗe a ko'ina, ƙamshi kaɗai ke ta tashi, na rasa ta ina ne yake fitowa. Wata chocolate ɗin yarinya ce na ga ta fito da gudun ta sanyi a cikin doguwar rigarta. Wani mayan lace white and black ne, ta yi ɗaurin ɗankwali. All black, all back simple makeup ta yi, amma ta haɗu. Hannunta riƙe da fulawa, murmushi kawai take yi, haƙoranta tas, ɗayan haurenta sanye da hauren Makka. Fulawa ta miƙa masa tare da rungume sa tana, "Welcome, bros." Dariya yake, ni kam na yi mamakin ganin wannan hero ɗin yana dariya. "How are you, sister?" Yarinya ta ce, "I'm okay, bro. Ya gajiya?" Ya ce, "Ba gajiya, sister." Gajiya ta bi jiki, shin ma wai kin taɓa ganin soja ya gaji ne? Yarinya ta ce, "Au, haka ne fa." Rungume ta yayi suka shiga daga ciki. Ƙatuwar ƙofa aka buɗe, zo ka ga wani irin haɗaɗɗen falon tsayawa nuna irin haɗuwar gurin ƙauyanci ne. Ku ci su ma a ranku kawai. Wata kyakkyawar mata na ga ta fito tare da wata beauty beauty, sai murmushi take yi. Matar ta ƙaraso ta ce, "Welcome, sir." Kansa kawai ya ɗaga mata. Yarinyar ta sauko daga downstairs tana wani yauƙi tamkar miyar kuɓewa. A hankali ta furta, "Big bros, welcome." "Thank you," shine abin da ya faɗa. Yarinyar da ke makale a jikinsa ta ce, "Bros, mu je in raka ka mana. Mu je in raka ka ɗakinka, na san kana buƙatar hutu." Ahmad ya ce, "Sister, je ki huta mana." Ta ce, "No bros, today it is your day." Murmushi ya yi, "To na ji, mu je." Hannunsa ta saka a hamatarta ta ja shi. Hannunsa ta saka a hamatarta ta ja shi suka bi wata hanya. Wani haɗaɗɗen ɗaki ne ta ga sun shiga. Aiko na ce ba za a bar ni a baya ba. A tare muka shiga ɗakin ne ƙato, ya fi hall ɗin nan. Ya fi hall ɗin nan. Patio set ɗan kujeru biyu ne a ciki sannan a ciki. Sannan a wani wakeken gado mai rumfa, gadon tamkar na cikin Jodha Akbar. Ƙamshi ke ta tashi ko ta ina. Shakar ƙamshin yayi ya tare da jan hancinsa ya ce, "Sister, I like it." Yarinyar ta ce, "To ai gashi nan, sai ka yi ta shaƙa." Hannunta ya janyo suka zauna kan gado ya ce, "Hafsa, gaya min da me da me ya faru bayan tafiyata. Me aka yi miki? Wa ya ɓata miki rai bayan tafiyata?" Dariya ta aza, kai yaya, ko ma me aka yi ai ya wuce, ballantana ma ba abin da ya faru. Ahmad ya ce, "You are liar. Na san dole a yi wani abu, ba za ki gaya min ba ne." Ta ce, "Yaya, believe me, I swear." Kafaɗa ya ɗaga mata. "Anyway, zan duba kyamarata idan ta gwale idan ta agwale. Kai yaya, Allah ba baya son ta da fitina." Ahmad ya ce, "Zan mare ki wallahi, get out before I show you my anger." Kafaɗar shi ta dafa ta ce, "Relax, bros." Ta riƙe kafaɗin nasa. "Look at me, look at me, look into my eyes." Jajayen idanunsa ya ɗago ya kalle ta, sai kuma ya mata ya maza ya janye murmushin ta yi ya janye murmushin. Ta tashi ta buɗe fridge ɗin ta ɗauko masa Everon drink ta basa. Amsawa ya sha tare amsawa ya sha. Ta ce, "Are you okay?" Ya amsa mata. Ta ce, "Good night." Ta fice daga ɗakin nasa. Tana fita ta sami wannan yarinyar da matar a ɗakin, wato Hajiya da Amina. Hajiya ta kalli Amina ta ce, "Kalle ta, wai ita min yaya." Amina ta ce, "Barta, black girl kawai, yarinya kamar 'yar tsuntuwa, babu inda ta ɗauko abbanmu." Hajiya ta ce, "Wa ya sani mato, ko 'yarsa ce, tunda kowa ya san halin gyatumarsu." Tuni hawaye suka wanke fuskar Hafsa ɗin. Ƙofar da suka ji an buɗe da ƙarfi ce ya saka su juyowa. A zatonsa Ahmad ne, har hanta cikinsu ta kaɗa. Abdullahi ne ya shigo, sai tangaɗinsa yake yi alamar ya bugu. Hafsa ta dube sa ta karkaɗa kanta cike da takaici. Ta wuce ɗakinta ta bar su a tsaye. "Mamma, zo ki kai ni ɗakina," shine abin da yake faɗa. Ta ce, "Wato ba sallama kawai in kai ka ɗakin ka?" Amina ta ce, "Haba mama, ba kya ganin yanayinsa ne?" Ya ce, "Mamma, Ya na ga an yi wa gidan nan decoration ne? Baƙi muka yi?" Amina ta ce, "Big Bros ne ya dawo." Ya ce, "What nonsense, Big Bros? Daddy ne? Ni lokacin da zan dawo daga India ba shegen da ya mini wannan decoration ɗin sai shi mai sati 2 kacal. Impossible." Ya ɗauki cup shuri ya ɗauki cup shuri ya tashi shuri shu ya tashi sama. Caraf ne hannun Ahmad ɗin ya caɓe cup ɗin cikin cup ɗin. Dukkan su suka juyo suna kallon sa. Gurinsa ya nufa kamar wani zaki, tafiya yake yi tamkar Rohit a cikin Dhoom. Sumar kansa na ta tashi sama. Dukkaninsu sun tsorata daga ganin yanayin nasa. Wuyan Abdullahi ya cafko ya wazgan masa mari, "You are mad." Hajiya ta ce, "Kai, me za ka yi masa ne haka?" Ahmad ya juyo da ƙarfinsa yana cizon leɓensa ya ce, "Dukansa zan yi, za ki rama masa ne?" Amina ta ce, "Bros, to me ya maka ne?" Ahmad ya saki wuyan Abdullahi ya cakumi wuyan Aminan ya ce, "Me kika ce ne? Me kika ce?" Ta marmasa ido, tuni yawon bakin da tuni ya wanke ta da mari. Ya ɗago fuskar ta ya sake marinta ya hankaɗa ta ƙasa. Hannunsa ya ɗago zai sake kai mata duka. Abdullahi ya riƙe sa ta baya ya juya yana yi wa hannunsa kallon wulaƙanci ya ce, "Ina tausayin wannan kucakin hannun naka a lokacin da zan cire shi a nawa." Abdullahi ya ce, "Wai me kake takama ne da shi? Idan dan wannan ɗan iskan kwas naka, wallahi ba zai tsorata ni ba." Ahmad ya murmushi tare da ya kimtse fuskarsa, ya sa hannunsa ya dinga janye fuskar Ahmad ɗin. Ya dinga janye hannun Abdullahi sai kwata sai kat kat kake ji. Tuni Abdullahi ya kwarma ihu. Ahmad ya ce, "No, no, tun yanzu?" Ya ciyo kwalashi har suna jin bugawar zuciyarsu. Ya ce, "Wato baka daina shaye-shaye ba ko?" Abdullahi ya ce, "Me matsalar ka a ciki?" Hajiya ta ce, Shi na gani, ina ruwanka da rayuwar shi?" Ahmad ya tura Abdullahi da ƙarfinsa ya ƙaraso gun Hajiya kamar zai ɗau kanta ya ce, "Baki da hurumin hana ni hukunta ɗan uwana." Hajiya da tsoro ta yi shiru gudun ya mata wani abin. Ta yi safe Hafsat ta tashi ta haɗa masa special break nuggets da kuma tea, sai kuma Irish da kuma kwai. Ta kai masa ɗakinsa don shi baya cin abinci a dining ne. Sai in Daddy yana gari. Ita ke ba sa tea ɗin da nuggets har ya gama ta saka tissue ta goge masa baki, sannan ita ma ta ci nata. Ta gyara masa ɗaki duk da ba komai yayi ba. Ta wanke toilet ɗin sannan ta kunna burner ta rufe ɗakin. Ahmad ya shiga cikin ƙananan kayan riga da wando black and white, ya ja motar shi sai gidan kwamishina. Bai jira wata wata ba ya hausanar da shi dalilin zuwansa gidan, wato yana so a canza zancen tada Fulanin daji. Kwamishina ya ce, "Sai dai ka yi haƙuri son, amma har na cika fayil ɗin." Ahmad ya ce, "Shit, yanzu me abin yi sir? Gaskiya an ci haƙƙinsu. Akwai wani gida da na gani an ce wai 1 million za a basu, alhalin gidan ya kai 4. Sannan duk sauran mutanen dajin wai babu 300 za a basu da 50, 300,000 za a basu da 50." Kwamishina ya ce, "Ƙarya ne, masu gidan 10 million muka yi da su za mu basu, sauran jama'ar dajin kuwa 1 million ne." Ahmad ya ce, "Ba haka ya faɗa ba a news jiya." Kwamishina ya ɗauko wayar shi ya kira minista. Minista ya ce bincike ya nuna babu komai a gidan, an samu mistake ne a farko. Girman gidan ya saka za a basu 1 million. Kwamishina ya ajiye waya ya ce, "Wannan shine first work da zan baka, ka je ka binciko mini gaskiyar al'amarin." Ahmad ya ce, "Okay sir, gobe za ka ji komai." Kwamishina ya yi murmushinsa ya ce, "I'm proud of you, son. I sure will do it." Ahmad ya ce, "Yes sir, I shall do it with my heart." Murmushi ya ce, "I know, son, all the best." Haka ya baro gidan kwamishina ɗin yana ta nazarin yadda zai ɓullo wa lamarin. Mahmud kuwa yana can yana nasa tsarin, duk a ruɗe yake, damuwar shi ɗaya. Bai san inda zai sake haɗuwa da Joda ba idan suka bar dajin nan. A daji kuwa mutanen dajin labarin ya zo musu cewa za a zo a tada su, saboda haka suka fara koke-koke. Gabaki ɗaya dajin ya yi tsit, baka jin motsin kowa.
Kowa da irin baƙin cikin da ke cin zuciyarsa. Gwaggo ta ce wa Baffa tun ba a zo aka wulaƙanta su ba su tattara ina su ina su su bar dajin, kun san Fulani da shegiyar zuciya. Haka suka tattara duk wani abin amfanin su. Gwaggo ta ce Sokoto za su je su nemi 'yan uwansu. Akwai ƙanwar babanta da ke aure Sokoto, amma a saninta a Masina suke. Dajin kowa ya fito yana ta kukan rabuwa da su. Hansai ta riƙe Joda suna ta kuka kamar waɗanda saƙon mutuwa ya riske su. Har suka kai bakin kasuwa, Joda ta ce, "Gwaggo, ina zuwa." Ta falfala da gudunta, Gwaggo na kiranta, "Ina, ina zaki?" Amma ina, har ta ɓace musu, dole suka tsaya suna jiranta. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ne lafiya.